Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin muhimman rahotanni a kan ganin watan azumin watan Ramadana na shekara ta 2026. Masu sauraro dai za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma jin muhimman sanarwa da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan ganin watan azumin watan Ramadana na shekara ta 2026. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing, sannan da ku mana liking na wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, a yau Talata ne dai a hukumance ƙasar ta Saudiya suka tabbatar da cewa an ga watan azumin Ramadana na shekara ta 2026, wanda hakan ke nuna kan cewa a daren yau za a tashi da azumi, wato a gobe Laraba a ƙasar Saudiya za a ɗauki azumi, wato 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, inda a halin da ake ciki da ɗaukacin al'umma ke ci gaba da gudanar da murnarsu akan gan wannan sanarwa da ƙasar ta Saudiya ta yi. Sai dai kuma har yanzu dai ƙasar ta Najeriya, sakamakon dai dare bai yi ba, a yanzu haka dai ana cikin fara duba jinjirin watan kenan a sama, wanda dai daga nan zuwa ƙarfe 8 na dare ƙasar ita ma ta Najeriya za ta sanar da sanarwarta. Ga dai cikakkun rahotanni da kai tsaye daga ƙasar Saudiya da kuma ƙasar ta Oman. Sai dai kuma a yankin ɓangaren Asiya, su kuma ba a ga wata ba, inda za su fara ɗaukan wata ne a 19, yayin da Saudiya da Oman za su ɗauki wata a 18. Ƙasar ta sanarwar da Saudiya ta fitar ta nuna cewa an ga wata a Saudiya. Ramadan ta alif ta 1447 zai fara daga daren yau. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azuminmu, tsayuwar dare da sauran ayyukan ibadunmu, ya kuma ba mu ikon amfani da lokutan wannan wata mai albarka wajen aikata abin da zai faranta masa rai, amin. Kamar yadda ƙasar ta Saudiya ta fitar da wannan sanarwar a hukumance da ta tabbatar da ɗaukacin al'ummar duniya akan cewa ta ga watan Ramadana. Sai dai kuma ƙasar Indonesia ta sanar a hukumance cewa watan Ramadana zai fara ne ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, wato a tar ƙasar ta Indonesia kenan, bayan da ba a ga jinjirin wata ba a yau 17. An yanke hukuncin ne bayan kammala tsarin ganin wata na gargajiya da ma'aikatan harkokin addini ke jagoranta, wanda ke tantance ranar fara Ramadan a kowace shekara a can ƙasar ta Indonesia. Haka kuma zalika dai Giro 24 TV ta leƙa shafin rahoton Hindustan Times, inda ya nuna cewa hukumomi a can ƙasar Malaysia sun bayyana cewa ba a ga jinjirin watan Ramadan ba a ranar Talata a can ƙasar ta Malaysia. Sakamakon haka, Laraba 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 za ta kasance ranar ƙarshe da watan Sha'aban, yayin da za a fara azumi ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairu a can ƙasar ta Malaysia kenan. Sanarwar ta fito ne daga shugaban majalisar sarakuna na Malaysia, Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad, bayan an duba wata a wurare 29 a cikin faɗin ƙasar. Sai da kuma can ƙasar ta Japan da Philippines, kwamitin duba wata na Japan da kuma babban muftin Philippines Sheikh Abdulrauf Gualani duk sun sanar cewa ranar farko ta Ramadan za ta kasance 19 ga Fabrairun shekara ta 2026, bayan da ba a samu ganin jinjirin wata ba a ƙasar. Da yammacin yau ne 'yan Najeriya za su fita duba wata a jihohi 36 na ƙasar da Abuja, inda za a jira sakamako daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. A yanzu dai a halin da ake ciki dai an zuba ido a ji daga nan zuwa ƙarfe 8 na dare, inda dai ake sa ran Sarkin Musulmin ƙasar ta Najeriya inda zai sanar akan cewa shin za a tashi da azumi ne gobe ko kuma a'a, zai sanar ne akan cewa ba za a ɗauki azumi gobe ba. Sai dai kuma alƙaluma dai sun fi karkata akan cewa yawanci ƙasar ta Najeriya tana amfani ne da ƙasar ta Saudiya. Matukar idan ƙasar Saudiya ta sanar a hukumance akan cewa an ga wata, inda nan take ƙasar ita ma ta Najeriya ake iya ganin wata. A yanzu dai ɗaukacin al'umma za su zuba ido su jira sanarwa daga bakin mai martaba mai alfarma Sarkin Musulmin ƙasar ta Najeriya, wanda dai da yammacin yau da misalin wajajen ƙarfe 6 lokacin 'yan Najeriya za su fito duba jinjirin wata. Saudiya dai ta sanar da cewa an ga wata.
Da ta sanar da cewa a daren yau za a tashi da azumi, ma'ana dai gobe Laraba shine ɗaukacin al'ummar musulmai a ƙasar ta Saudiya za su tashi da azumi. Muna roƙon Allah da Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa wannan wata mun shige ta a sa'a, Allah ya ba mu iko gudanar da ibadu yadda ya kamata a cikin wannan wata mai albarka. Giro 24 TV ta yau ɗaukacin al'ummar musulman duniya Happy Ramadan, barkanmu da shigowa wannan wata ta Ramadan, wata mai tarin albarka.